Da sai mu rufa mu ta kewaye kewaye, wani wurin mu ce a sai cocila mai batir kaza, wani wurin mu ce kaza, muna ta kewaye. To yau dai abin da ke ɓoye ya fito fili, kowa ya ta kansa. Saboda tsabar rashin gaskiya, mutum ɗaya duk sun bi jami'an tsaron Najeriya gaba ɗayan su kaf sun tara a kansu, mutum ɗaya da jami'an tsaro sama da mutum 20. Shi yasa ba su ake kashewa ba, babu abin da ya dame su. Magana mafi baƙin ciki daban takaici, magana mafi tashin hankali ita ce magana da ta fito daga jiya zuwa yau ga jami'an tsaro cewa kowa ya ta kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugabanni muna da su, shugabanni muna da su, jami'an tsaro sama da ƙasa gaba ɗayansu, da na bayyane da na ɓoye. Yau sirri ko magana ta gaske wadda ta fita shine kai tsaye kowa ya ta kanshi, ya nemi yadda zai yi, ya san dubarar da zai yi, ya yi ma kanshi taimakon farko. Magana babu illa a cikinta. Mun ji daɗi kuma mun saurari wannan labari, kuma mun ji daɗin wannan sako da aka bamu. Dama ba ku kuka faɗa ba, tuntuni mun faɗa: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr. Allah ya ce akwai aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku tanadi, kada wani mutum ya je ya zauna ya baje kafa ya ce wallahi zai yi bacci 100% wai za a tsare shi. To yau dai an baku, an fito muku da bayani sarahatan. Mu ma ba mu faɗa ba sai da aka faɗa. Da sai mu rufa mu ta kewaye kewaye, wani wurin mu ce a sai cocila mai batir kaza, wani wurin mu ce kaza, muna ta kewaye. To yau dai abin da ke ɓoye ya fito fili, kowa ya ta kansa. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi hatta ƙasashen da ake dimokuraɗiyya da ƙasashen da suka san 'yancin ɗan adam, su ji irin wannan magana daga bakin, su ji irin wannan magana daga gindin magani, wallahi tallahi wannan ƙasan sun tabbatar da cewa ta tunkari wani irin wato kwazazzabo wanda Allah kaɗai ya san inda aka tunkara. Dama da kaji ana dogon turanci, ɓarawa akuya. Da kaji ana dogon turanci, ɗan sane ne. Amma a Najeriya idan mutum ya shahara ma nema ake a zuwa zazzauna a tattauna da shi, a gina mai gida mai kyau, a bashi ingantaccen rayuwa. Ma'ana ana koya ma mutane cewa hanya mai kyau ba za ta kai ka ga tudun na tsira ba, sai dai ka bi mummuna hanya don ka samu abin da za ka azurta kanka. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, babu dalili, babu dalili da wani zai zama a ƙarƙashin shugabanci a matsayin shi na jagoran al'umma da zai fito ya faɗi irin wannan maganar ya ce ba za mu yi magana ba. Bai yiwuwa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Wallahi ba wata rai. Waɗanda suka mutu yanzu, statistically da aka fitar da bayani tun daga lokacin da aka fara maganan kidnapping, wallahi da aka fitar da statistically mutanen da aka kashe a wannan harkar, wallahi abin babu daɗin ji bare gani. To Allah ya ce ba wata rai da za ta mutu face rubutacce ne, lokaci ne. Saboda haka duk wanda Allah ya sa lokacin shi yayi zai mutu. Saboda haka maganan tsoro, musulmi mu gane cewa ba maganan tsoro bane, magana ne na kawai rai ƙwaya ɗaya ce. Kullu nafsin, Allah ya ce, za'iqatul maut, kowa zai mutu, kowa, kowa, da mai iko da mai ƙarfi da mai jin kanshi, shi wata tsiya ne. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Nan kuma ga ayoyi mun karanta: a hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ay wa laqad fatanna alladhina utul kitaba min qablihim. Ai waɗanda suka zo kafin ku Allah ya jarabce ku, sai dai jarabawan kowa da irin nashi. Najeriya tunda muka rasa Sir Ahmadu Bello Sardauna, tunda muka rasa Tafawa Balewa, muka rasa waɗannan nagartattun shugabanni, dududu duk abin da suka yi mana na alkhairi a Najeriya a cikin watanni 6 ko watanni 7 aka yi dukkan abubuwan da aka yi na alkhairi a ƙasar nan, gashi nan har yanzu sai dai a naɗa wannan a ce wai shi ma waye Sardauna, wannan ma a ce Sardauna, a ɗauki rawani a naɗa mutum, a ɗauki katuwar alkyabba ya ta fama da zufa a ce wai Sardauna, amma babu aikin Sardauna ko misƙala zarratin. Zukata sun mutu, zukata sun lalace. Wallahi tallahi, wallahi billahi, Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata tsoka a cikin zuciyar mutum, iza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kullu. Annabi ya ce dukkan jiki ya gyaru. Fa idza fasadat fasada jasadu kullu, idan ta lalace dukkan jiki ya lalace. Annabi ya ce wa ala wahiyal qalb. Annabi ya ce ita ce zuciya. Rayuwa muke yi, mun koma muna rayuwa kowa kawai ya zai surviving. Duk ƙasar da aka wayi gari kowa Allah ya bashi dama, ƙoƙarin da yake shi ya zai ya tsallake, in ya tsallake kowa ma ko oho. A satin da ya gabata na buga mana misali da irin rayuwar da muke, wanda babu tausayi, babu tunanin menene ya kamata. Makwabcinka sai ya kwana da dukiya.